Allah godiya da kuke tambayar mu lokaci zuwa lokaci bisa kan al'amari wanda ya shafi ƙasar nan tamu. Muna kuma yi ma 'yan uwa masu sauraron mu godiya da fatan alheri. Wato kamar da kace tambaya ta yau ranar Juma'a 7 ga watan Mai, ka tambaye ni me ke tsakaninmu da Benin, me dalilin da yasa Benin take mu wani abubuwa, kuma me Benin take nihi da mu. To a magana ta hankali, wani al'amari wanda Benin take ba Benin bace, ba Benin bace, ba kuma shi kanshi Talon din bane. Wato umarni ne da mummunan manufa bisa kan ƙasanmu wanda da yarda ba za su ci nasara ba. Kafin ka kalli Benin, sai ka kalli abin da ke faruwa tsakanin Cote d'Ivoire da Burkina Faso tunda suka yi juyin mulki zuwa yau. Sannan tunda ka kafa ƙungiyar nan tamu ta AES, sai ka kalli irin abubuwan da suke zuwa suna zawa tsakanin Horanshi da wa'annan ƙasashe guda biyu, Burkina Faso da Mali, da kuma mu kanmu cikon ƙasa ta uku wanda suke cikin ƙungiyar AES. To don haka idan aka duba wannan al'amari, sai kuma hankali ya aiki. Wato hutular shari ce, hutular shari ce wadda Benin take haska mun. Saboda menene tunanin Benin yau, ko kuma shi Talon, tunanin Talon da tsarin Talon da tsarin Ouattara? Ouattara a kullum duk lokaci zuwa lokaci sai ya riƙa takalar Burkina Faso. Takalar Burkina Faso da yake yi saboda akwai ɗumbin makamai da sojoji na ƙasashen waje, musamman sojojin Faranshi a ƙasar shi. Tunanin shi kurin rigima ta ɓarke, a samu kuskuren sojin Burkina Faso ya halba kartushi ɗaya tak, shikenan wannan ƙasashen Turawa sun samu abin shigowa na su wargaza mu ƙasashe. To haka tsarin shi kan shi Talon a yau. Talon bai isa rigima da mu ba, sa shi aka yi. Kamar na ce ma, kokowa ce da mugun ɗan rabiya. To ina ganin a nan wurin lokaci yayi na su kansu shugabanni, tunani da hankali gabaki ɗaya na al'ummar ƙasa ya zama wajibi a kanmu. Talon so yake mu ma nan wurin ya tura mu jikin bango inda za ta kai mu tada rigima da shi, saboda wa'incan ƙasashe na Turawa wanda ya tare a cikin ƙasar shi, musamman Turawan Faranshi, daga nan wurin su samu su shigo. Saboda mi? Saboda an rufe ko ina, babu wata hanya sai wannan hanyar ta pipeline. Ita kaɗai ce yanzu suke iya nuna cewar za su kuntata mu ko kuma za su mu abin da ranmu zai ɓaci har ta kai mu ga tashin hankali, saboda shari irin nasu da shi da horon shi. A wani lokaci yana suna zancen babu sojin Faranshi a cikin Benin. Sojin Faranshi nan zaman sa a cikin Benin akwai tarihi, akwai tarihin da yasa suke zamna a can. A lokacin da za a kori sojojin Faranshi daga Mali, Macron da ya ga tabbat tabbat sojojin su za su bar Mali, ai ya kirayi shi Talon da Bazoum sun tayi Faranshi. Me ya gaya musu? Nuna musu cewa sojojin su za su baro Mali, amma yana so wasu su zamana a Benin, wasu su tafi Niger. Ai da suka amince, takarda aka ba suka sa hannu, takarda da har yanzu shi Macron bai taɓa nuna mai tawadar su kansu ba su taɓa zancen ba. To kaga nan wurin maganganu kuma wanda Talon ya rinka yi, akwai lokacin da aka nuna shi na cewa kawai abin da ya rage kawai a yi aiki da ƙarfi a Niger. Shi ne yake ba da umarnin a yi aiki da ƙarfi a Niger da sunan sai da yawo. To wani wurin abin da za mu kalla, irin abubuwan da shi Talon yake mun, take-taken Talon, kamar na gaya maka ba Talon ba ne. Akwai waɗanda suke sa shi a bayan shi don su cimma burinsu, don su zo su samu hanyar da za su kawo mu tashin hankali a cikin ƙasarmu, na cewa sun rasa abin da suke samun jiya. Cutar da suke mun jiya yau babu ita. To saboda wannan suke so ta kowane hali, ta kowace hanya, su yi amfani da shugabanni makiya al'umma Afirka, makiyan al'ummar Nijar, makiyan ci gaban kowane irin bakin mutum a Afirka, masu tunanin cewa a'a, su kansu kurin mulki kurin, kuma sun gwada musu cewa a'a, su za su kare su kuma za su ci gaba da mulkin. Saboda shi zuwa tara ai partin shi ya fito ya sanarwa zai yi takara ta huɗu, zai yi takara ta huɗu. To.
Kaga nan wurin sai muga cewar wata duniya ce muka shigo ta mu ta yankin Afirka ta Yamma, duniya wadda babu garanti, duniya wadda waɗansu 'ya'ya ba su da tunani, duniya wadda take 'yan koren Turawa, 'yan koren Faranshi, wanda akwai waɗansu a cikin, akwai kuma wasu a cikin yankin Afirka, musamman shugabanni. Yau su ne suka tattaru cikin tunaninsu da hankalinsu suke ganin a'a, dole dole mu wannan ƙasashen uku lokaci ma yayi na a shahe mu, ko kuma a wargazar da mu, ko kuma dai a halaka dai abubuwa na shari wanda yake da yarda Allah ba za su ci riba ba, da yarda Allah ba za su samu wannan dama ba. Aiki da hankali kurin, aiki da hankali da ɗaukar matakai na hankali da nazari da kuma addu'o'i wannan wanda al'umma suka yi, musulmi na cikin ƙasashenmu daban-daban, da kuma niyya wadda aka sa a gaba, to yana tabbatar maka cewar zancen cewar abu ta wata hanya ko kuma hanya irin ta masu mugun niyya, hanya irin ta masu niyyar shirya shari a cikin ƙasashenmu, to da ba za su ci nasara ba, ba za su ci nasara ba da yarda Allah. Saboda ai babu wani hankali, babu wani tunani wanda zai sa cewar mutane a tura su don su kalli dukiyarmu wadda ake ɗauka, adadin abin da ake ɗauka, a ce an kame su kuma har ma an amshe musu tarho, kuma ba a ma san inda suke ba. Wani irin tunani ne ko wani hankali wanda zai sa a yi haka? Sannan a nan wurin Cana da kanta, lokaci da za mu sake zama da Cana, lokaci da mahukunta za su sake zama da Cana, saboda su nuna musu abin da yake wa shine kewa, wanda bai wa bai wa. A yanzu mu ba wancan tsarin ba ne, mun fito daga wancan tsarin wanda ake zalunta mu, ko kuma mun fito daga wancan tsarin wanda ake gwada mu horin tsuntsu a ce baki ne, ƙarya ce. Horin tsuntsu baki sunan shi baki, hori sunan shi hori. Ita ma kanta Cana lokaci ne mu zama da ita, saboda ita kanta Cana da ta zuba kuɗaɗe ta tona man fetur a ƙasar mu, ta tona saboda ci gaban ƙasarta, saboda abin da za ta samu. To haka zalika mu ma da muka kulla hulɗa da su ta tattalin arziki, abin da ya shafi man fetur ɗin mu, to mu mun kulla shi ne saboda mu ma ƙasar mu ta huta daga cikin wani yanayi, mu ma ya kasance al'ummar mu ta samu rayuwa, kuma al'ummar mu ta mori arzikin mu. Wannan niyya ita ce muke samanta, wannan niyya ita ce muka sa a gaba. To don haka Cana, a zamna da Cana ta gwada mu mahuta, kuma ta gwada mu menene dalilin da yasa irin wannan take-take ake mu, saboda ita kanta Cana lokaci da za a sake zama da ita. Sannan abin tambaya a nan, shi jirgin ruwan da aka sabke su mutanen namu aka hana su leƙa man, ya ɗauki man, ya ɗauki man ya tafi nan ma abin duba ne a nan. Ko kuma ala dole mu Nijar ba za mu leƙa abin da ake ɗauka ba, China ce ta riƙa ɗauko ɗirka ɗirkan jiragen ruwa tana kwasan man tana tafiya haka kawai, ba a san ko me take ɗauka ba. Wannan cinikin dare ne, in ta kama a tada shi, a tada shi mana. In ya kama a tada cinikin dare, a tada shi, haka ne doka ta yarda. Amma magana ci a duhu ko kuma a ciniki wanda yake na dare, to idan muka yi kamar mun maido horon shi ne a lokacin da take kwasa uranium ɗin mu. Ita ma horon shi ai haka ta riƙa mu da uranium, ta zuba shi a tanina, ta ɗora shi a ruwa, ta je ta yi kuɗin ta saida, ta ba mu abin da take so. To wannan lokaci fa ba shi ba ne ba, saboda babu yadda za a yi wannan zanga-zanga da haƙuri da wahala da muka yi yau cikin kusan wata 10, da kuma irin juriya da goyon baya wanda al'ummar ƙasa ta ba da, a ce zai zama na a mun komo gidan jiya, ko kuma a mun yi aikin banza, ko kuma wani zai lalata wannan tsarin. To yana ganin fa ba hiwar za ta ashe shi ma, saboda Allah ba zai amince ba da cewa duka wannan wahala da al'umma ta yi a ce an komo tsari irin na jiya, na cewar a kwashi kayan mu sai abin da aka ga dama, ko kuma a kwashi abin da aka ga dama a gaya mu kuma abin da aka ga dama. Wannan zance ba zai yi ba. Magabata in ta kama su kira Cana, su zamna da Cana, su zamna da Cana, saboda wannan al'amari na Benin ba al'amari ba ne wanda hankali zai yarda da shi, ba kuma tsari ba ne wanda dukan mu al'umma ƙasa za mu yarda da shi. Ba mu da matsala da talakan Benin ko ɗaya yan Nijar. Talakan Benin da mu da su yan uwa ne, zaman lahiya muke buƙata da su. Mun daɗe muna zaman lahiya da talakawa yan uwanmu na Benin, to yanzu ma za mu ci gaba da zaman lahiya da talakawa na Benin. Amma wa'annan karnuka na horon shi irin su Talon, irin su Ouattara, muddin suna numfashi a yankinmu na Afirka, to zancen hukuma mu hankalin mu ya kwanta ko mu zauna lafiya, to dole matakai ne za a ɗauka na hankali, matakai na tsinkaye ne za a yi magani irin wannan shari da suke bin mu da shi. To kai tambaye ka nan wurin, ga amsar ta. Abin da nake fata a nan, Ubangiji Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah Ubangiji ya kare mu kasan mu, kuma Allah Ubangiji ya sa shugabanninmu su kwatanta gaskiya da adalci. Allah Ubangiji ya sa cewar niyyar da aka sa a gaba niyya ce ta alheri, Wadda kowa zai amfani da ita, ya zama to ta amfani ƙasarmu. Duk abin da ya yi ƙarfin mu a cikin ƙasarmu, Allah Ubangiji ya sa mu yi ƙarfin shi.
Wato magana da zamu yi yau, zamu yi magana bisa kan al'amari wanda ya shahi ƙasarmu da kuma gwagwarmaya da muke yi da hoto na hoto tsakaninmu da ƙasashe waɗanda suke so ala dole ala dole arzikin ƙasarmu nasu ne, ko kuma su yadda suke so da mu. Akan wannan manufa akwai mutane daban-daban suna ta bayanai kala-kala na cewar Amerika, Faranshi sun tahi, Amerika tahiya za ta yi, amma ta yi alkawalin za ta dawo ta zo da tsari ko kuma diplomasiya da ayyuka na ci gaba. To, magana yarda da wannan tsari ko kuma a'a mu yarda da shi 100%, a'a, ba zai yiwu ba. Tsakaninmu da waɗannan ƙasashe kurin kallon kallo ne, akuya kallon kura. Saboda rigingimun da muke da su, jama'a, kusan kashi uku ne fa. Abin da ya haɗa mu rigima da su yau ya kai kashi uku zuwa huɗu. Na farko, abin da za mu kalla, wannan matsayi da suka samu a cikin ƙasarmu, mulki wanda aka soja suka rusa, wato matsayin da suka samu sun neme shi fiye da shekaru 60 wurin shugabanni daban-daban wanda ba su same shi ba, suka same shi. Yau muka ce ba mu yarda ba, wannan ba za su yaye mu ba. Sannan irin kuɗaɗe da suka kashe a wurin zama nasu da kuma program nasu, yau muka rusa shi muka ce ba mu yarda ba, na ma ba za su yaye mu ba. Sannan al'umma kusa a kanku, kashi 99 al'ummar Nijar musulmi ne mu, sun sani sarai me matsayin musulunci a wurinsu waɗannan ƙasashe. An soki annabi a wani lokaci a Faranshi, suka wuto suka yi zanga-zanga, suka goyi da bayan wanda ya soki annabin, ko an yaka. To don haka waɗannan mutane yau ƙarfin al'umma da kuma cewar dole-dole za su ji kunya, wani al'amari shine zai faru. Kuma ina tabbatar muku jama'a, in banda Allah ya yi dalili, Allah cikin hikiman shi ya sa kamar ƙasashe irin su China, su Rasha, su Iran sun taso. Wannan ƙasashe irin su America, su Faransa, ina jin da zuwa gaba, ina jin duk inda ke da wani arziki a ƙarƙashin ƙasa suna iya zuwa su amsha ƙasar ko su kashe mutanen wurin su ɗauki wurin, suna da wannan ne. To cikin ikon Allah yau sai Allah ya kawo ƙasashe irin su Rasha, ƙasashe irin su China. A wani lokaci da China da Rasha ba za shiga cikin harkar siyasa kowace irin ƙasa. Tsakaninku da ku da su hulɗa ce za a yi, tsakaninku da ku da su kurin hulɗa ce ta tattalin arziki, matsayinku na ƙasa, matsayinsu na ƙasa. To ai kun ga suka shiga yaudara da su da su Faransa, su Amerika, suka ringa sa su asara. Sun sa su asara a Iraki, sun kashe Saddam don su cimma burinsu. Nan China da Rasha sun yi asara. Suka zo suka ragalgaza Kaddafi, Faransa ta jagoranci rogaza Kaddafi. A nan ma China da Rasha sun yi asara, sun nemi Siri, suka ce musu ƙarya kuke. To a dalilin haka ne wa'annan ƙasashe suka yi shawara suka shigo cikin ƙasashenmu na Afirka. China take zuba hannun jari, tana huɗu arziki, ta ɗauki nata ta baku naku. Yau Rasha ta huto ta ce lokaci yayi da ƙasashen Afirka za su huta daga cikin kangi na bauta, a shafa musu lahiya, su yi al'adunsu, su yi tsarin siyasarsu, kuma har ma su buga kuɗinsu, abinda su ba su da tunanin haka. Daga cikin Turai, ƙasashen Turai na yamma, Ingila ce ta kwatanta irin wannan tsari. Ingila ta Najeriya, Najeriya kuɗinta take yi, Ingila ba ta shiga cikin siyasar Najeriya. Ingila ta reni Ghana, Ghana kuɗinta take yi, Ingila ba ta shiga cikin siyasa ta Ghana. Har Amerika Ingila ta reni ta yi. To don haka zancen Amerika za su tsaye nan da wata 4, amma za su komo kuma za su zo da tsari na ci gaban ƙasa. Yadda suka ji kunya a Afghanistan, haka za su ji kunya a ƙasarmu da yarda Allah. Sannan shari da bala'i irin nasu wannan ƙasashe, jama'a, a hili fa suka yi shi, a hili suka yi shi. Yau babu wata ƙasa a duniya wadda Amerika take karewa a duniya irin ƙasar Yahudawa. Zaɓen Misira da aka yi, wannan parti na 'yan uwa musulmi da ya ci.